Aƙalla so ɗaya ne a duk minti 10 kuke janyo notification bars na wayoyinku domin duba sababbin saƙonnin da kuka samu, in ji wani bincike. To amma how frequently kuke duba saƙonnin da jikinku yake tura muku? Shin sannan kun ma san ina ne ake duba saƙonnin da jiki yake turawa? Well, jiki yana tura saƙonni ta notification bars da yawa. Ɗaya daga cikin mafi muhimmancinsu shine akaifa. So briefly, yau na zo muku da waƴansu saƙonni guda 10 wanda jikinka zai iya tura maka ta hanyar akaifa da kuma ma'anansu. Na ɗaya shine clubbing, wato akaifan zai kumbura ya lanƙwashe kamar yadda kuke gani a hoto. Waƴansu lokuta ma zai iya fitowa kamar abun buga ganga. Wannan kuma zai iya zama wani alama na wani matsala da ya shafi zuciya ko kidneys, wato ƙoda, ko kuma huhu, wato lungs, ko kuma wani matsala da ya shafi hanji. Na biyu kuma shine leukonychia, wato akaifan zai yi fari. Wannan kuma zai iya zama alama na wani trauma, wato kamar buguwa ga shi akaifa ɗin. Yawanci it's not a cause for concern, kuma yana wucewa bayan wani ɗan lokaci, sai dai idan ya yi persisting zai iya zama alama na wani kamar fungal infection haka. Na uku kuma spooning, wato koilonychia, inda akaifan mutum shape ɗin shi zai fito kamar shape na cibi. Wannan kuma zai iya zama alama na wani iron deficiency anemia haka, wato rashin jini sanadiyyar rashin iron, wani sinadari wanda ake yin jini da shi. Na huɗu kuma akaifan zai iya komawa blue, wato wani alama na cyanosis. Wannan kuma yana nufin ƙarancin oxygen a cikin jinin mutum. Wannan zai iya zama daga wani problem da ya shafi zuciya ko kuma wani problem da ya shafi lungs, wato huhu. Na biyar kuma akaifan zai iya kasancewa yellow, wato ruwan ɗorawa. Wannan kuma yana da alaƙa da fungal infection, wato infection da waƴansu ƙwayoyin cuta wanda suke da asali daga fungi. Na shida kuma akwai pitting, wato mutum ya ga ɗan akaifan shi yana lullutsawa kamar kuma yana ciccinyewa. Wannan kuma yana da alaƙa da psoriasis kamar makero, ko kuma alama na waƴansu autoimmune disorders, wato disorders daga cikinmu wanda suke janyo problem ma tissues namu. Na bakwai kuma za su iya su yi baƙi, wanda zai iya zama alama na wani skin cancer wanda ake kira melanoma. Na takwas kuma mutum zai iya ganin akaifan da kuma fatan da yake gefen shi ya bushe sosai, wani har ma ya fara ɗagawa. Wannan kuma zai iya nuna alama na prolonged exposure, wato yawan mu'amala da waƴansu chemicals wanda ake samu a cikin kayan wanke-wanke kamar detergents da sauransu, ko kuma irin su lantana, slay queens wanda suke yawan amfani da nail polish. Na tara kuma akwai vertical ridges, wato layuka tsayayyu, wanda zai iya zama wani alama na tsufa ko kuma wani alama na ƙarancin wato vitamin B12. Na ƙarshe kuma akwai abin da ake kira horizontal ridges ko kuma Beau's lines, wato layuka wanda suke kwance. Wannan kuma zai iya zama wani alama na ciwon shuga ko kuma ƙaranci na wani sinadari wanda ake kira zinc. Saboda haka a yawaita zuwa wurin likitoci ana laying complaint, especially idan an ga wani significant change wanda ya shafi akaifa. Da ƙarshe kuma, idan ka samu ko kuma kin samu fa'ida da wannan bidiyon, then kindly like it and share with someone da kuke gani su ma za su samu fa'ida da shi.